Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau, kamar kullum, mun kawo wani sabon platform wanda ake samun kuɗi da shi online. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon. So amma kafin mu wuce kai tsaye, ina tunatarwa, idan farkon zuwanka kenan, ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yauwa, da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description na bidiyon nan. Kana shiga za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi register. Ok, bayan ka danna link ɗin, ya shigo da kai inda za ka yi register. Kai tsaye za ka saka number ka, ka saka password ɗinka, sai kuma ka saka captcha ɗin da yake gurin. So bayan ka saka, kai tsaye za ka danna akan sign up, kai tsaye za ka ga zai register, zai kawo ka wannan fiskan. So bayan ya kawo ka wannan fiskan, shi kenan ka yi register kenan normal. Wannan shine fiskan wannan platform ɗin. Welcome bonus dai suna ba da ₦200 ne, sannan kuma minimum withdraw a cikin website ɗin ₦1,000 ne. Minimum deposit kuma kamar yadda kuke gani shine ₦3,000. Ok, so idan ka saka 3,000, za ka dinga cire 300 uku ne a kowane rana. Idan ka saka 5,000, za ka dinga cire 550 a kowace rana. In kuma ka saka ₦10,000, za ka dinga cire 1,200. To haka abun nasu yake. So kai tsaye yadda za a yi ka saka kuɗi a cikin platform ɗin shine, idan daga nan fiskan kake, za ka danna akan wannan alaman 3000 ɗin ne. Bayan ka danna a kai, zai iya kai ka inda za ka yi register, inda za ka saka kuɗi. Kai tsaye zai nuna maka invest now, sai ka ce yes, za ka danna a kai kamar haka. Ok, so bayan ka danna, sai ka ɗan jira shi ya wuce. Ok, bayan ya wuce da kai kamar haka, zai kawo ka wannan gurin. A nan ne za ka zaɓi naira nawa kake son ka yi deposit. So za ka zaɓi deposit ɗin da kake son ka yi, sai ka danna akan deposit. So kai tsaye misali ka zaɓi 3,000, sai ka danna akan deposit kamar haka. Kana dannawa za su kawo maka hanyar biyan kuɗi kala kala. Za ka iya zaɓan na farko, ka danna akan deposit. So bayan ka danna, zai ƙara yin searching, sai kuma ya shige wannan gurin. So bayan ya shigo nan, kai tsaye zai kawo maka account number. To wannan account number ɗin ga shi nan, wannan account number ɗin shine za ka copy ka je ka tura ma kuɗi. Sannan kuma ga sunan bankin ɗin kuma nan kamar yadda kuke gani. Ok, so bayan ka je ka tura musu kuɗi, za ka ƙara dawowa ne cikin wannan website ɗin. Bayan ka dawo, sai ka danna nan inda aka rubuta "I have paying check now" ɗin nan. So kana dannawa dai, sai ka ɗan jira na minti kaɗan, sai ka sake refreshing na page. In ka yi refreshing, za ka ga normal kuɗinka sun hau ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, yadda ake saka kuɗi kenan. Sai kuma yadda ake linking na account number, saboda in ka zo cire kuɗi, kai tsaye za a dinga tura maka ne a cikin bankinka kai tsaye. So daga nan za ku ga inda aka rubuta bind card ɗin nan, sai ka danna a kai, bind bank card. In ka danna a kai, zai kawo ka wannan gurin. So kamar yadda kuke gani, akwai account number a daidai wannan gurin wanda na sa. Daga nan dai za ka rubuta sunanka, sunan account ɗinka kenan, sunan da ka yi amfani da shi na account ɗinka. Daga nan kuma sai ka saka account number ka. Daga nan sai ka shiga daidai wannan arrow, sai ka je ka zaɓi bankin da kake. So bayan ka zaɓa, sai ka danna akan submit. Kana dannawa akan submit, shi kenan ka yi adding na wannan account number naka. Kai tsaye sai dai in ka cika minimum withdraw, za ka zo ka cire kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. So yadda za a yi ka cire kuɗi kuma shine za ka zo nan ne filin withdrawal ɗin nan, kana shiga cikin withdraw zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka, zai nuna maka balance ɗin da kake da shi a daidai wannan gurin, ko nawa kake da shi a nan za ka gan shi. Sannan kuma sai ka lura da nan suka ce minimum withdrawal ₦1,000 ne.
To kenan ka ga dole sai kuɗinka da suke balance sun kai 1,000 ko sama da haka, to shine za ka iya cirewa. To sai ka zo nan inda aka rubuta "enter amount" ɗin nan, sai ka rubuta nawa kake so ka cire. Bayan ka rubuta, daga nan za ka ga "withdraw now", sai ka danna a kai. Ok, so kana dannawa a kai, nan ba da daɗewa ba za ka ga kuɗi sun shigo account ɗinka na banki ba tare da ɓata lokaci ba. Sai kuma abu na ƙarshe shine referral link. Inda za ka samu referral link ɗinka kuma shine a nan gurin. Kai tsaye za ka iya shiga nan gurin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka copy wannan link ɗin. Kana copy wannan link ɗin, inda aka rubuta "copy" ɗin nan shine link ɗinka wanda idan ka tura wa mutum ya yi register shi ma, to kai tsaye za ka iya samun kuɗi da wannan register da ya yi. Kana da mutane da yawa, za ka iya tura musu su yi register. Ok, so wannan shine sabon platform ɗin da muka kawo. Da fatan kun fahimci abin da muka koyar, sannan kuma da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan baka danna min subscribe ba, ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na a duk lokacin da na ɗora. Kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, so na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.